Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Dr. Zaki, CEO Dr. Zaki Global Ventures. Ka shiga cikin YouTube channel ɗinka, ka danna Dr. Zaki Global Ventures, kana kai searching, zai nuna maka shafinmu wanda za ka samu bidiyoyinmu tun daga farko har zuwa ƙarshe. Kar ka manta, da zaran ka shiga wannan shafi namu, za ka kalli jan rubutu da aka rubuta subscribe, ka danna wannan jan rubutu, kana ka danna alamar ƙararrawa da suke nuna ma. Ma'anarta shine da zaran mun ɗora shiri za su sanar da kai, ba kuɗi za ka tura mana ba ko kuma wani abu. Bayan nan za ka iya bibiyan duk wani bidiyo namu ta wannan, za ka kalli bidiyon mu tun daga farko har ƙarshe. Wasu cryptocurrency an daina ba da su, wasu kuma har yanzu ana ba da su. Insha Allah za mu na kawo muku airdrops da zaran an ɗora su. Kana za ka koyi harkan crypto tun daga farkonta har ƙarshe. Kai dai ka kalli wannan bidiyo har izuwa ƙarshe. Mun gode.
A ɗan uwa, assalamu alaikum, barka da warhaka. Kamar yadda mun saba kullum muna kawo muku airdrops, so yau ma dai kamar kullum akwai wasu airdrops waɗanda zan taho muku da su. Su waɗannan airdrops ɗin a cikin Telegram za ka yi su, wasu kuma form ne ma kawai za ka cika kai submitting ɗin address ɗinka. Insha Allah da zaran sun bara badawa za ka kalli an yi maka depositing ɗin shi wannan coins ɗin da kake da ka cika. So yanzu hakan nan idan dai har na tashi, abin da zan yi muku shine zan ajiye muku link na Telegram channel wanda da zaran ka shiga, insha Allah a yau ɗin nan da nake yi muku maganan nan, za mu tura da waɗannan airdrops ɗin ba ɗaya ba, ba biyu ba, za su fi sama da ƙwara 10. So idan dai har kana da time, gaskiya ya kamata ka cike su. A wasu gaba ɗaya bai wuce a saura awa 6 a daina badawa ba, wani kuma zai iya kaiwa kwana 6 ma. To don haka gaskiya ya kamata kar ka sake a baka labari. Akwai wasu abubuwa da idan dai har kana cika airdrops za ka na samun su. Wasu suna yawan tambaya na menene submit your details da sauransu. To da yake waɗannan airdrops ɗin duka sun shafi wannan fannin ne, a madadin na yi muku wani airdrops na nuna muku yanda za ku yi su, gwanda na ba ku tactics ɗin yanda za ku yi ta yanda duk wanda kuka shiga ba zai ba ku wahala ba. Don haka bari ba na shiga kan tsaye zuwa cikin Telegram ɗina. Da zaran na ajiye maka wannan link ɗin, da zaran ka taɓa za ka kalli ya nuno ma wajen start ɗin nan. Da zaran ka taɓa kan start, zai nuna maka ganan za ka kalli duk airdrop ɗin da kake cikawa, za su nuna ma ganan for joining, idan dai ka jona adadin da za su baka, sannan idan ka yi referring adadin da za su baka, ganan farashin kuma kowane ɗaya abin da za su baka. To wannan za su baka guda 100 ne, kuma kowane 0.5 ne. Kaga kana da nawa kenan? Kana da dala 50. To don haka idan dai har ka tashi za ka yi joining, to za ka taɓa nan, kimanin ₦25,000 kenan a kuɗin Najeriya. To duk wanda ka shigo zai maka wannan bayanin, sannan za ka ce click join the airdrop kenan. Da zaran ka yi joining ɗin wannan airdrop ɗin, zai baka wasu abubuwa, za a ce ma mandatory task. Mandatory task ɗin nan su ne abubuwan da dole sai ka yi su kafin ka samu wannan airdrop ɗin. Idan ka tsallake wani za ka iya samun matsala. To don haka ga nan chat, za ka kalli wani koren rubutu ne ko a blue zance ne, da zaran ka zo za ka yi joining kamar haka. Ni da yake na riga da na yi joining, kai ma da zaran ka zo za ka yi joining, sai ka taɓa kan tweet ɗin nan. Dole ne ya kasance idan dai har kana yin airdrop ya kasance kana da Twitter. Kamar yadda kake gani, za ka zo za ka yi following. Idan dai suka ce maka retweet, wannan shine kalma ta retweet. Da zaran ka zo ka wannan yanzu on retweet ne. To idan dai na zo ni ban yi retweeting ba, zan yi retweet haka. In dai ce ma aka kai comment da BSC ɗinka, to za ka zo ka nan ne sai ka tafa musu abin da suka ce. Idan dai suka ce kai tagging ɗin mutane friends ɗinka, za ka sa at ne, sai ka zaɓi friends kamar haka. Amma fa it depends, dan waɗannan ba su ce mun na yi ba, kawai ina nuna muku ne sanadiyan da yawa a ciki suna cewa kai. Idan aka ce ka ɗauko BSC address ɗinka, sai ka kwafo daga cikin Trust Wallet sai ka sa. To wannan ba su ce ne ba. Ga nan like, ga nan retweet. To da zaran ka kammala za ka dawo baya. To idan dai har zan ba ku misali, idan dai ka zo nan gurin kuma sun ce follow us on Medium. Medium yanda ka kalli Facebook da sauransu hakan nan haka ake yi.
To za ka je ka, idan dai baka da account ɗin Medium, za ka je ka kai creating, za ka kalli wajen sign up. Amma ni yanzu da yake ina da shi, idan dai na zo ni, yanda za ka yi following ɗin kowa a Facebook da sauran Twitter da menene, to haka ne shi ma a wannan Medium yake. Shi ma za ka yi following ɗinsu. Da zaran ka zo za ka kalli wajen following ɗin nan, idan dai yana haka, yana koren nan, to za ka taɓa. Idan dai ya dawo following, to shikenan ka yi following ɗinsu. A signing up ɗin kuma da ake yi, ka gane, a shi wannan Medium ɗin, shi ma za ka sauke application ne kamar dai yanda dai kake, yanda ka sani. Idan dai har ba ka da account da Medium, in ma ba za ka sauke application ba dai, ka buɗe dai kamar yanda ka san ana buɗe Facebook, ba dole sai kana da application ɗin ba. Medium hakan nan za ka buɗe. So duk wani airdrop da kake yi, za ka ji suna yawan tambayan ka Medium, Medium. To ka gan shi yana da username kamar yadda kuka sani da sauransu. To yanzu hakan nan cikin Medium ɗina ne zai buɗe mu, amma ba mu koma cikin a normal da muke yi. Kowanne bayan ka gama tambaye ka "Submit my details". Wannan zan ba ku misali ne da ɗayan nan, da sanadiyan suna da yawa, kuma na ce zan sassaka muku su duka a cikin Telegram. Don haka ka duba ƙasan description ɗin nan, ka jono Telegram ɗin, ka bi su ɗaya bayan ɗaya, ka samu kai, kar ka sake su wuce ka, domin za a samu kuɗi. Wasu sun kai 100,000, wasu ma sun tafi 50, wasu ma fiye da haka. Don haka ka ce "Submit my details". Da zaran ka zo submit my details, in ka jona ba sai ka ƙara ba, in kuma baka jona ba za ka iya ƙara taɓa kansu kamar yadda kake gani, ka jona su, sai ka ce done. Ya tabbata ka jona kenan. To za su ce "Submit your Twitter profile link". Akwai bambanci tsakanin guda biyu na profile link, akwai username. In username kaɗai suka tambaye ka, za ka kwafo wannan, sai ka ce at, sai ka saka username ɗinka na Twitter. In kuma profile link suka tambaye ka, to ba za ka yi haka ba, za ka zo ka kan Twitter ka ne kamar haka nan, sai ka shiga. Da zaran ka zo ka shiga kan Twitter ka, kana gani, so zai nuna maka, alal misali ma a ce bai nuna maka main nan gurin ba, zai nuno ma nan. So za ka taɓa kan shi nan gurin ne a kan hoton nan. Da zaran ka shigo zai nuna maka a wani waje kamar hakan nan. To za ka taɓa shi kan wannan waje ɗin, za ka ce share. Da zaran ka taɓa share ɗin nan, za ka kalli wajen copying ɗin nan. To da zaran ka ce copy, to ya ma copy akan clipboard. Wannan kuma shine username ɗinka. Duk waɗanda suka tambaye ka username, to za ka iya ba su username. In kuma profile link ne, sai ka je ka kwafo. To don haka ya kamata idan dai kana cika airdrop ma, ya kasance kana da shi wannan a reserve. Don haka kar ma ya zamanto sai ka je ka kwafo. Yanzu za su tambaye ka username na wannan ɗinka na Medium. To sun baka example. To don haka yanzu ni da ke ina da wannan ma, zan yi haka ne, da ke na san username ɗina na shi Medium ɗin. Da zarar na zo ni kawai zan sa haka. To yanzu hakan nan za ka kalli ya fara min reading sunana ma Ibrahim Musa, sanadiyan username ɗin nawa da dai ne. To kai ma ka tabbatar ka kwafo. To za su ce ma "Submit Binance Smart Chain BEP20". Wasu za su tambaye ka ETH, wasu za su tambaye ka Ethereum. To idan dai ka tashi, abin da za ka yi, za ka shigo Trust Wallet ɗinka ne. In dai BEP Smart Chain suka tambaye ka 20, to za ka shiga kan Smart Chain ɗinka. Yau kun kalli ya hau da 16.73. Ya idan dai har kana da Binance yau kai, za ka kasance cikin masu farin ciki gaskiya sosai, saboda ya yi boosting sosai gaskiya. Za ka yi copying kamar hakan nan da kake gani. Da zaran ka yi copying, za ka zo ka za ka saka shi a cikin wannan ɗinka, sai ka tura musu kamar yadda kake gani. Bayan ka tura musu, za su ce kai joining ɗin a advertise channel ɗinsu. To sai ka taɓa kan shi kamar hakan nan, sai ka ce join, sai ka ce done. A nan gurin za su nuna ma wai "Retweet and pin the text message", kaza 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 kaza. Za ka iya yin following ɗinsu. Sai ka zo ka kamar yadda kake gani, wannan shine pin message. In aka ce ma pin tweet, to wannan za ka kalli an nuna ma nan. To sun ce ma ka yi retweeting, to za ka zo ka yi ka taɓa kan retweet ɗin nan. To da zaran ka gama, sai ka dawo cikin Telegram ɗinka, ka ce yes. To za su baka referral link ɗinka. To ga nan statistics. Statistic kuma shine za ka kalli details ɗin da kai submitting, da referral link ɗinka, da adadin mutanen da kai referring, da Telegram username ɗinka, Twitter profile link, Medium, da abubuwan da kai. In ka yi ba daidai ba, ga nan wani guri wai start, za ka ƙara yin resubmitting ɗin details ɗinka. To idan dai har kai haka akan kowanne, insha Allah zan rubuta muku date ɗin da za a fara biyan su, sannan da wannan Da kuma lokacin da za a fara yi. Insha Allah next video mu, kamar yadda dai nake faɗa muku, za mu yi abu ne. Sannan ga masu tambaya na yaya ne ake samun URL na YouTube. YouTube idan dai kana son URL ɗinsu, da zaran ka shigo kamar hakan nan zuwa cikin wannan ɗinka, zuwa cikin Chrome ɗinka kamar yadda kake gani, to da zaran ka taɓa hakan nan, abinda za ka yi search shine youtube.com, youtube.com. Shi YouTube, kamar yadda mutane ba su gane ba, idan har ka ɗauke da wannan ɗinka, da zaran ka ce youtube.com hakan nan, so za ka kalli nan gurin ya nuna ma alamar email ɗinka. In dai farkon sunanka Ibrahim ne, za ga I. Idan dai farkon sunanka menene, to ni yanzu da yake akwai hoto, to iya hoton ya nuna mun. To idan dai har kana da email akan wayarka, to babu ruwanka, shine YouTube channel ɗinka. Wa'anda ba suka cewa ba su da YouTube channel menene menene, to suna da shi, ba su san ya yake ba ne kawai. To idan dai ka zo ka, kamar yadda dai nake faɗa muku, za ka taɓa kan shi wannan yanda za ka samu, sai ka taɓa your channel ɗin nan. Da zaran ka taɓa your channel, za ka kalli subscribers ɗinka a nan gurin da sauransu, in dai har email ɗinka yana kai. Kana idan dai ba da shi kake so ka buɗe ba, za ka iya canza suna. To abin da za ka yi a nan wajen, idan dai ka tashi, za ka taɓa kan nan wannan wajen rubutun nan, sai ka yi copy na hakan nan kamar yadda kake gani. Da zaran ka yi copy URL copy, idan dai ka zo ka za ka ajiye shi haka nan, ba su tambaya ba, zan nuna muku ne yadda zai ajiye hakan nan. Za ka kalle shi ya nuna ma your channel waye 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 da wasu nambobi a ƙasa. To wannan shine URL channel ɗinka. Duk wanda ya hakan nan ya taɓa kanshi, kamar yadda dai kuke gani zan nuna muku, duk wanda ya taɓa kanshi a create link, to duk wanda ya taɓa kanshi kamar yadda dai kuke gani, to zai tafi mar kai tsaye. A ce ma zan tura musu ma, za su ce ba su san shi ba, unknown command. To da zarar na taɓa kanshi kamar yadda kuke gani, zai kawo ni har cikin channel ɗina. So kamar yadda kuke gani a cikin airdrops da yawa, kun kalli yanzu ya kawo ni har cikin channel ɗina. A cikin airdrops da yawa akwai wanda za su tambaye ku a yaya ne ku yi submitting ɗin URL naku na wannan. To hakan nan za ku yi. Waɗanda kuma za su tambaye ku Facebook URL ɗinku, shi kuma da zaran ka shigo cikin Facebook ɗinka kamar hakan nan yadda kake gani, shi ma idan dai har kana da Facebook account, ka riga da ka yi login da sauransu da komai nan a Facebook ɗina, to da zaran ka taɓa kan shi wannan profile photonka hakan nan, zai buɗe maka kan profile ɗinka, sannan zai nuna maka wannan ɗinka. So abin da za ka yi sharing da su mutane nan, idan dai suka tambaye ka, shine su da URL ɗinka. So kamar yadda kake gani, za ka zo ka taɓa nan wajen, sannan za ka ɗanyo ƙasa.